Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanku da dare, da fatan kowa ya kasance cikin ƙoshin lafiya. Yau take Juma'a, 8 ga watan 12 na shekara ta 2023. Ku kasance tare da mu a cikin labaranmu na daren yau Juma'a ɗin. Daga ni naku mai karantowa Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku ji cewa Dino Melaye ya faɗi gaskiyar kan zargin ya karɓi naira biliyan 3 daga Atiku Abubakar Dangote kafin zaɓen jihar Kogi. Kwamishiniyar yaɗa labarai a Ondo ta ce babu dalilin da zai sa gwamna Akeredolu ya yi murabus. Wata ƙungiyar Arewa ta faɗi ainihin wanda ya kunno rikicin siyasar da ake fama da ita a yanzu. Ƙungiyar Arewa ta yi martani kan hukuncin kotun shari'ar zaɓen Kano. Babban Bankin Najeriya ya gargaɗi 'yan Najeriya da su yi hankali da wani abu da ke faruwa a kasuwanni a yanzu. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya ce za su matsa wajen ganin cewa an yi adalci a mutanen da aka kashe su a ƙauyen Tudun Biri na jihar Kaduna adalci. CBN ya gargaɗi masu yaɗa jebun kuɗi a ƙasar da su daina ko su fuskanci hukunci mai tsauri. Dubun wani matashi ya cika bayan ƙarƙame shi a kotu ta yi har na watanni 6 a gidan kaso. Kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla. Dino Melaye ya faɗi gaskiya kan zargin da ake yi, inda ake cewa ya karɓi naira biliyan 3 daga hannun Atiku Abubakar da kuma Dangote kafin zaɓen jihar Kogi da aka gudanar na shekara ta 2023. Tsohon sanatan wanda ya tsaya takara a inuwar jam'iyyar PDP ya sha kayi a hannun Ododo na jam'iyyar APC. Sanata Dino Melaye ya kuma bayyana damuwarsa da ya ɗauka, inda ya ce mutane da dama sun ɗauki zaɓe kamar cewa wani abin kashe kuɗi ne, inda ya ce gaskiya ne kawai take yin tasiri. Sai dai ya bayyana cewa wannan raɗe-raɗi da ake yi na cewa ya karɓi kuɗi a hannun Atiku Abubakar da kuma Dangote izgili ne kawai ko kuma ƙarya, inda ya ce kawai ana soki buruɗu ne ganin cewa an yi maguɗi a zaɓen, ba so ya bayyana gaskiya ko kuma ya bayyana abin da ke tafiya a cikin jihar Kogi, inda ya ce shi dai sanin kansa ne jama'ar jihar Kogi ba su zaɓi wani Ododo ba, shine suka zaɓa. Sai dai tun kafin a fara kawo sakamakon zaɓe a wasu wuraren an fara fitar da sakamako, inda ya bayyana haka tamkar maguɗi ne wanda kowa ya santa a zahiri. Kwamishinan yaɗa labarai a Ondo ta ce babu dalilin da zai sa gwamna Akeredolu ya yi murabus. A cewarta har yanzu bai gaza ba, yana aikinsa duk da yana fama da rashin lafiya. Har yanzu gwamnan baya zuwa ofis, ya tare a gidansa na Ibadan a jihar Oyo, inda jama'a da dama ke ganin cewa tunda baya cikin ƙoshin lafiya ya kamata ya yi murabus, inda aka bayyana cewa ba iya aiwatar da ragamar mulkin. Sai dai jama'a dama tofa albarkacin bakin su ganin yadda har yanzu mutanen jihar sun ƙi fitowa su nuna baronsu, su nuna ba sa fahimtar abin da ke tafiya a cikin jihar. Sai dai mutane sun bayyana cewa ya kamata gwamnan ya yi murabus, inda a kwanakin baya dai idan ba ku manta ba shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sa baki a cikin rikicin da ke faruwa a jihar Ondo. Wata ƙungiyar Arewa ta faɗi ainihin abin da ya kunno rikicin siyasar da ake fama da ita a yanzu haka a jihar Kano, inda ta bayyana cewa ƙungiyar Arewan ta yi martani ne kan hukuncin shari'ar zaɓen jihar Kano. Ƙungiyar ta yi kira da a yi hukuncin adalci ganin yadda jama'a suka zaɓi Abba Kabir. Wannan na zuwa ne yayin da ake dakon hukuncin shari'ar zaɓe na jihar Kano a kotun Allah ya isa, inda aka bayyana cewa mutane da dama suna ganin cewa idan aka bayyana ba Abba Kabir ba ne yayi nasara, wani ƙalubale ne za a fuskanta a jihar Kano ko kuma wani rikici da ba a san lokacin ƙarewarsa ba, yayin da kuma masana suka bayyana cewa tattalin arzikin jihar Kano zai iya yin ƙasa, inda jama'a dama na ganin hakan tamkar wani naƙasu ne a arewacin Najeriya. Babban Bankin Najeriya ya gargaɗi 'yan Najeriya da su yi hankali da wani abu da ke faruwa a kasuwanni a yanzu haka. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya ce za su matsa Har sai sun ga an yi adalci a mutanen da aka kashe a ƙauyen Tudun Biri na jihar Kaduna adalci. Alhaji Sa'ad Abubakar ya yi magana mai jan hankali kan jefa bam a taron musulmi a Kaduna. Babban hafsan tsaro na ƙasa ya bayyana cewa ya yi magana bayan kalaman sarkin musulmai. Sai da sarkin musulmai ya bayyana cewa wannan magana da suke cewa na kuskure ne jefa bamabamai da aka yi, su janye wannan magana, inda suka ce a matsayinsu na jami'an tsaro da kuma irin horon da aka ba su da abubuwan da ya kamata duk da suka hango mai laifi san cewa wannan mai laifi ne, ba zai su kashe talakawa babu gaira babu dalili ba, ko kuma al'umman da ba san hawa ba san sauka ba. CBN ya gargaɗi masu yaɗa jebun kuɗi a ƙasar da su daina ko kuma su fuskanci mummunan hukunci a ƙasar, inda ya bayyana cewa babban bankin ƙasar jebun kuɗi na yawo yanzu haka a kasuwannin abinci da kuma kasuwannin sayar da dabbobi a faɗin Najeriya. Ta bayyana cewa za a ɗaure duk wanda aka kama da jebun kuɗi yana ba wa al'umma. Babban gwamnan CBN ɗin kuma ya ƙara da cewa wannan mutane kar su gani kamar wasa ne, da zarar an kama mutum ko kuma kun kama shi za su bayyana lambobi na karta kwana nan ba da jimawa ba domin kira a sanar da gwamnati ko kuma jami'an tsaro mafi kusa. Dubin wani matashi ya cika bayan ƙarƙame shi da kotu ta yi har na watanni 6 a gidan kaso. Ana zargin matashin ne mai suna Jamilu Bala da satar magi da kuma sabulu a Jos. Yayin yanke hukuncin, matashin ya tabbatar da aikata dukkan abin da ake tuhumarsa da shi. Sai dai jama'a da dama na ganin cewa ba a yi adalci a matashin ba, inda suka bayyana abin da ganin cewa wannan matashi da ganin sa yana cikin wani hali, inda suka ce ya kamata gwamnatin Najeriya ta ringa adalci a irin waɗannan mutane wanda ga shiga gidan kaso ne, in ji wani masani ya ce yake komawa gurɓatacce yayin da yake haɗuwa da masu gurɓatattun hali a inda suke iya juya mutum ƙwaƙwalwa. Ya kamata gwamnatin Najeriya idan ta kama mutum da laifin da bai kai ba bai kawo ba, kar ta yanke masa hukunci mai tsauri da har zai kai sa gidan kaso. Ya kamata a ringa samun su tara ne wanda za su biya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce duk wanda aka gano yana da laifi a harin bama-baman ƙauyen Tudun Biri na jihar Kaduna ba zai ci bulus ba. Inda shugaban ƙasar Najeriya ya bayyana cewa mutane da dama na alhinin wannan hari da aka kai a jihar Kaduna, inda ya ce a kwanakin baya kwana 3 da suka shuɗe kenan, duk inda ya duba shafukan sada zumunta kama daga jarida da ma sauransu, ya ce duk inda ya duba yakan ganin wannan abin ya damu al'umma, ganin cewa mutanen ba su ji ba ba su gani ba, kuma suna gudanar da ibadarsu ne aka jefa musu bom na minti 30. Bayan sun gama suna cikin ƙoƙarin kwashe wanda suka jikkata, jirgin ya ƙara dawowa ya ƙara sa musu bom. Don haka na bayyana cewa za mu ɗauki mataki mai tsauri kan masu hannu a harin bama-baman Tudun Biri Kaduna, kuma duk wanda muka kama za mu yi bincike. Mun tabbatar muku da cewa ba zai ci bulus ba, ganin yadda mutane suka fito sukan nuna ɓacin ransu da cewa shugaban ƙasa ya shiru. Ina nan na ji duk abin da ke faruwa, kuma nan muna gudanar da bincike, cewar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. APC da NNPP sun sake rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a jihar Kano. Sun yi alkawarin babu mai tada hargitsi gabanin lokacin da bayan hukuncin kotun koli. A yanzu dai ana dakon hukuncin da kotun Allah ya isa za ta yanke kan shari'ar zaɓen gwamnan Kano nan da kwana kusa, inda aka bayyana cewa ranar yanke hukuncin gabanin yanke hukuncin, APC da NNPP sun rattaba hannu wajen ganin cewa kar kowa ya tada hankali duk hukuncin da aka yanke, inda suka ce al'umma da dama dai sun shiga damuwa, ko mutanen Najeriya kaf sun zabga ido ne ganin cewa an gudanar da shari'ar adalci a jihar Kano, inda ake ganin cewa idan aka ayyana Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano akwai babban matsala, yayin da suke ganin cewa na Abba Kabir shine yayi nasara, inda talakawa suka wuto suka nuna damuwarsu da kuma yin zanga-zanga a cikin birnin Kano da babban birnin tarayya Abuja. Gamayyar ƙungiyoyin Arewa sun yi kira ga kotun ƙoli gabanin sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Filato. Ƙungiyoyin sun nemi a kotun Allah ya isa ta tabbatar da muradin ɗin mutanen jihar Filato. A cewar su babu adalci a soke zaɓen gwamna Galib da kotun ɗaukaka ƙara ta yi. Sun bayyana cewa wannan rashin adalci ne tsantsa ake bayyana shi a Najeriya. Ya kamata mutane da dama su san wannan abin da ke faruwa ba adalci ba ne, da kuma irin shari'o'in da ake yi a gwamnonin arewacin Najeriya, da inda aka fara da kan gwamnan jihar Kano, Filato da kuma Zamfara, inda mutane da dama yanzu sun zuba ido ganin cewa ya shari'ar kotun zai kasance.
Gwamna Uba Sani ya ce gwamnatinsa na tallafawa mutanen da harin soji ya shafa a Tudun Biri tun a ranar farko. Gwamnan ya ce su suke biyan kuɗin magani kuma za su ɗauki nauyin marayun da iyayensu suka mutu a harin. Ya kuma ƙara da cewa zai bi diddigin bincike da aka ce za a yi har a kuma cimma nasara. Ya ƙara da cewa gwamnatin jihar Kaduna ba za ta zuba ido ba ta ga cewa an ci bulus wajen kashe mata al'umma ba. Ya bayyana hakan da cewa ganganci, inda ya ce dukkan wani gwamnatin da dukkan wani jami'in tsaro ya san 'yan ta'adda, ya san ko mutane masu gaskiya. Don haka mutanen jihar Kaduna su kwantar da hankalinsu, za su yi musu diddigin wannan al'amari har ƙarshe. A yayin da ta fara aiki, matatar man Dangote ta yi ƙarin haske kan irin ayyukan da za ta ringa yi, kama daga adadin ɗanyen mai da za ta tace har zuwa abubuwan da za ta samar bayan tace mai, inda ta bayyana cewa za ta samar da ababen more rayuwa a cikin ƙasar. Kuma sun ƙara da cewa mutanen Najeriya za su yi alfahari, za su ga yadda gwamnatin a yadda Dangoten zai yi nasara da kuma kawo ci gaba a fannin samun matsalar mai a Najeriya. Inda wasu suke faɗin cewa fadar shugaban ƙasar Najeriya Tinubu, shugaban ƙasar ya magantu kan yiwuwar babban bankin Najeriya ya rufe akawun ɗin Opay, Kuda da Moniepoint da sauransu bankunan online zuwa ƙarshen shekarar nan, inda aka bayyana cewa ana ganin yiwuwar rufe wa'annan, inda aka bayyana cewa fadar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta magantu kan yiwuwar babban bankin Najeriya CBN ya rufe Opay, Kuda, Moniepoint da ba sauransu. Babban bankin ya bayyana cewa online bank za su zo ƙarshen shekarar nan za su rurrufe su, inda suka bayyana cewa yanzu haka suna nan suna gudanar da bincike wajen ganin yiwuwar an rufe kamfanin Opay ɗin da kuma Kuda da Moniepoint da sauransu, inda suka bayyana cewa CBN bata ba su sahalewa cikakke ba wajen gudanar da ayyukansu ba a faɗin Najeriya. Ƙungiyar Kiristocin Najeriya wato CAN ta yi Allah wadai da harin bom a Kaduna, inda aka ce ƙarin bayani na nan tafe, domin ƙungiyar ta ce za ta yi zazzafan martani idan har ba a bi diddigin abin da ya faru a jihar Kaduna ba. Malam Uba Sani ya caccaci kalaman babban jami'in tsaron Najeriya ganin cewa wannan al'amari kullum yana ƙara rincaɓewa. A wata sanarwa, hedkwatan tsaro ta ce 'yan bindiga ne suka shiga jama'a, shi yasa jirgin su ya saki bam. Gwamnan Uba Sani ya sauƙi wannan kalamai, ya nemi hafsan sojin ƙasan ya janye kalamarsa, inda ya bayyana cewa wannan kalamai da yake tamkar tada hargitsi ne da kuma jefa mummunan magana a zukatan iyayen da suka yi asarar 'ya'yansu da kuma mamata. Abin farin ciki ya sami 'yan Najeriya yayin da matatar man Dangote ta fara aiki. Za a iya cewa duk wata wahalar man fetur a Najeriya ta ƙare da kuma iskar gas, inda aka bayyana cewa ana sa ran matatan mai za ta ringa aikata gangan mai 350,000 a kowace rana, sannan kuma za a fitar da shi a Najeriya. Ministan Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa wayyo Allah. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya yi biris da masu neman a sauke shi daga kujerarsa, ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki, inda ya bayyana cewa yana nan daram, gashi nan babu wanda ya sai sauke shi. Wike ɗin ya ƙara yin martani da cewa masu zanga-zangan tamkar ana zuga su ne domin zo su tada hankalin jama'a, amma yana bayyana musu cewa san yana daidai da su, kuma dukkan wani mai zuga su yana daidai da shi. Sojoji sun yi aika-aika kan 'yan bindiga, inda suka aikata 'yan bindiga uku a lahira a ƙauyen Faru da ɗan Jibga a jihar Zamfara. Dakarun Operation Hadarin Daji sun daƙile hararen 'yan bindigan biyu a ƙauyuka guda biyu, sun samu gagarumar nasara tare da ƙwato manya-manyan makamai daga hannun 'yan bindigan. Ministan Abuja Nyesom Wike na fama da rikicin siyasa daban-daban a yanzu haka. Dubban mazauna Abuja sun matsa lamba kan lallai sai dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tsige shi daga muƙaminsa. Sai dai duk da waɗannan tsarin matsalolin da kuma Wike yake fuskanta, yana sharholiyarsa a ofishin shugaban ma'aikatan shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila. Ƙungiyar CAN na Najeriya ta yi martani game da harin bam kan masu maulidi a Kaduna. Ƙungiyar ta shawarci rundunar sojin kan tabbatar da fifita kare rayukan ɗan adam Fiye da wanda suke zato. Wannan na zuwa ne bayan mutuwar mutane fiye da 100 masu maulidi da sojojin Najeriya suka jefa musu bam a jihar Kaduna. Tukuicin naira miliyan 50 na jiran duk wanda ya ba da bayanai akan kama makasan hadimin gwamnan Osun. Gwamnatin Osun ta ce, gwamnatin Ogun ta ce za ta kare bayanan da aka bata, kuma za ta kare wanda ya bata bayanan domin ganin cewa ko bayan an yanke hukunci ba illatar da shi ba.